Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a Kufai, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Duk ƙarshen wata suke shayar da shi jinin mutum guda idan ba samu wanda tsautsayi ya afka kan shi da za su sadaukar ba. Hakanan a cikinsu suke duba tsoho tukub su sadaukar da shi ga gunki Jujuba. Dan sun yi imani muddin ba su sadaukar mishi da jini ba, to shi ma zai daina biya musu bukatunsu. Duk da dama ba bukatun yake iya biya musu ba, yana fakewa ne da lokacin da Allah ya saukar da ni'imarsa gare su, sai ya ce shi ya biya musu. Wani shaidanin aljani ne ya shiga cikin gunkin yana ƙara dulmiyar da su a halakakkiyar hanyar bauta masa. Shi yasa ko da Gali ya tsinci Guru bai ki ƙasa a gwiwa ba gurin kai shi can cikin jeji inda mafi yawan mutanensa suke. Suka ci gaba da jinyarsa da bashi abinci har ya kawo yanzu da suke shirin yanka shi a gaban gunki ya sha jininsa. Da ƙarfi ya jijjiga ɗaurin da suka yi masa ko zai samu wata 'yar dama da zai iya kwancewa. Sai ya ji kamar ma ya sake tamka kan shi ne. Mugun ɗauri suka yi masa mai kama da na hunhun goro. Ashe haka mutane suke ji a ransu da jikinsu idan aka sa lokacin kashe su. Wasu hawaye ne suka sake gangaro masa, jikinsa kuwa ko ina kirma yake yi. Wai yanzu shine aka saka ranar kashe shi, babu abin da yake tunawa a ransa sai irin yadda suke kashe mutanen da suka yi kidnapping ɗinsu ba tare da ko ɗigon tausayi ba, don aka ƙi biyan kuɗin fansar su. Wani dattijo da suka taɓa kamawa suka kashe shi ne ya faɗo masa a rai. Ire-iren mutanen da suka kashe suna da yawa, amma kashe wannan dattijon ya tsaya mishi a rai. Baba, iyalinka sun ƙi biyan miliyan 2 da za su karɓe ka a hannunmu. Don haka idan ba su kawo kuɗin zuwa ƙarfe 10 na safiyar gobe ba, za mu kashe ka. Baya manta yadda kafin mintuna 10 da suka faɗa masa wannan maganar ya jiƙa wandon shi da zawo mai tsananin wari. Zuwa wayewar gari kuwa ya yi buji-buji ya fita hayyacinsa kamar wanda ya shekara guda a kwance yana jinya. A galabaice yake roƙon dan Allah kar su kashe shi, iyalin shi ba masu ƙarfi ba ne. Amma haka suka ɗauke kansa da bindiga. Matsanancin da na sani ne ya lulluɓe shi, nan take ya fara istighfari da neman gafarar Ubangiji akan irin munanan ayyukan da ya daɗe yana aikatawa a rayuwarsa. Duk da wani sashe na zuciyarsa yana tantamar anya ko Allah zai karɓi tubansa. Da za ka shirya da tsarkakakkiyar zuciya ka sa a ranka in Allah ya yarda ba za ka sake komawa kan mummunar aikin da kake aikatawa na saɓo ba, tabbas Allah zai karɓi tubanka, domin shi ya kasance mai gafara ne kuma mai jin ƙai ga bayinsa. Nan take ya tuno wani ɓangare daga cikin nasihar da mahaifiyarsa take yawan yi masa kafin barinsa gaban iyayensa. Cike da nutsuwa a muryarta ta gama warwarewa dattijon da take ɗaukar shi kamar mahaifinta duk labarin abin da yake faruwa. Duk da a waya take mishi bayanin, kallo ɗaya za a yi mata a gane tsananin ladabin da take mishi, domin kuwa tana zaune ne a ƙasa kuma kanta a ƙasa kamar tana zaune a gaban idanuwansa. Daga can ɓangaren sa shi ma cikin natsuwa yake sauraron ta, har sai da ya fahimci ta kai ƙarshen bayanin da take mishi. Abida, kina ji na? Ya tambaye ta daga ɓangaren sa. Eh, ina jin ka baba, ta amsa tana sake gyara riƙon wayar hannunta. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki sa a ranki Alhaji Tijjani bawan Allah ne kamar kowa. Bai sai yi muku abin da Allah bai kaddara zai faru a kanku ba. Kin gane? Ina gane baba, ta amsa tana gyaɗa kai alamar ta gamsu. Amma duk da haka bai kamata mu yi sakaci wajen addu'a da ƙara miƙa al'amuranmu ga Allah ba. Domin Alhaji Tijjani yana daga cikin hatsabiban bayan da ko kaɗan babu Allah balle wani abu tausayi a cikin rayuwarsu. Tsafin Alhaji Tijjani ya sanar da shi da ke da yaranki babban barazana ne a cikin mulkin sa da rayuwarsa. Don haka zai yi duk yanda zai yi wajen ganin ya kawar da rayuwarku daga doron ƙasa. Don haka ku dage da nafilfili, ku yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi istighfari da tasbihi, ku roki Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri. To baba, in Allah ya yarda za mu dage da addu'a. Masha Allah, Allah ya tsare mu daga dukkan sharri. Amin ya Allah, ni ma in Allah ya yarda zan sa Inusa ya kawo ni gurin ku a nan Kaduna. Akwai abin da zan bashi wannan ɗan sandan da kika ce ya yi alƙawarin zai taimaka muku. To baba, na gode, Allah ya ƙara girma. Da haka suka yi sallama da shi tana jin wani ƙwarin gwiwa a zuciyarta. Gudu yake iya ƙarfinsa yana ratsa dogayen bishiyoyin da suka yi wa dajin ƙawanya. Sai numfarfashi yake yi kamar mai cutar asma. Abin da yake ƙara saka shi takawa da gudun shine ko ya Ya ɗan waiga bayan shi sai ya ga doguwar halittar sanye da fararen kaya mai kama da likkafani tana biye da shi. Ta kusa cin mashi, a hannun halittar shaɓeɓiyar wuƙa ce, ga yawa jini na wuce tsirararta. Yana cikin gudu ya cimma wata wawa kekiyar rami a gabansa, ko da ya leƙa cikin ramin da nufin faɗawa ciki don gujewa halittar, sai ya ga ashe wuta ce gaga-gaga take ci tana hankoro a cikin ramin. Da sauri ya ja da baya, sai ya karo da wannan halittar tana tsaye dab da shi tana jujjuya wukar hannunta. Ya juya a guje da nufin ya afka cikin ramin wutar, ya ji an ɗaga shi sama cak, an bankare cikin shi, an miƙa wa halittar da take biye da shi. Hankalin shi a matuƙar tashi, ya ɗaga fuskarsa don ganin wani maƙiyin nashi ne ya hana shi afkawa cikin ramin wutar nan. Sai ya karo da fuskar tsohuwar matar shi Harira, tana sanye da fararen kaya irin na wancan halittar. Fuskar ta ɗaure ta, idanuwanta sun yi jajir kamar garwashin wuta. Halittar da take biye da shi tun farko ta duko da kanta, suka haɗa ido, sai ya ga ba kowa ba ne sai ɗansa Kamal marigayi. "Wayyo, wayyo, don Allah kar ku kashe ni." Maganar shi ta katse a daidai lokacin da Kamal ya ɗaga sharɓeɓiyar wukar hannunsa. Barira ta bankar cikinsa kamar ya caka mishi wukar. "Wayyo!" Ihun da ya farka da shi kenan daga mungun barcin da ya kwashe shi akan gadonsa, har yi mummunar mafarkin halakarsa a hannun matarsa da ɗansa da ya daɗe da hallaka su da hannunsa. Shiru yana sake maimaita mafarkin a zuciyarsa, kamar a wannan lokacin abin yake faruwa, lokaci na farko a rayuwarsa da ya ji wani masifaffen tsoro ya rufe shi. Dan shi dan shi da ya ji a wandonsa ya sa ya kai hannu ya shafo ta kashinsa. Ido ya zaro cike da tsoro don ganin ɗanyen zawo mai cike da warin tsiya ne ya yi saboda tsananin firgita da ya yi a mafarkin. Ai da saurin gaske ya faɗa ban ɗaki, jikinsa babu inda baya kirma. Bai wani daɗe da shiga ba ya fito bayan ya canza kayan jikinsa gaba ɗaya. Tunani yake akan irin mummunan matakin da ya kamata ya ɗauka akan Abida da iyalanta. Babban barazana ne a gare shi a daidai wannan lokacin da zaɓe yake matsowa kusa, a ce an samu wani tabo ko kaɗan ne akan shi. Sosai yake da burin maimaita wasu shekaru 4n akan kujerarsa na gwamna, shi yasa ba zai taɓa yarda ya ba 'yan adawa ƙofar da za su abin yarfe a gare shi ba. Wani kasko mai kama da na ƙasa ya ɗauko a ƙarƙashin gadonsa. Tururi mai zafi kaskon yake fitarwa ta saman shi. Wani baƙin ruwa mai kauri da yake cikin kaskon sai tafasa yake yi shi kaɗai. Kaskon ya ɗauka da hannun hagu ya yi ya ɗaga shi sama, ya shafi gefen cikinsa na hagu, ya wani girgiza take bayyana a cikin ɗakin da yake tsafasa tsafasanta a cikin gidan. Nan take fara wasu surutun tsafi da san ba a fahimtar me yake cewa. Yana ɗibar ruwan cikin kaskon da yake hannunsa yana watsa wa gunkin wata tsafaffiyar tsohuwa da take zaune a tsakiyar ɗakin. Duk da a ido ruwan tafasa yake yi a hannun, san baya jin zafin ko kaɗan. "Ba ni kuɗi albarkacin Tsumburbura da ta sha nonon ki, Harira." Nan take wannan tsafaffiyar tsohuwar ta fara yi masa aman kuɗi sabbi ƙar 'yan naira dubu dubu ta bakinta. Da na ƙura idanu da kyau sai na ga wannan tsohuwar da take aman kuɗi ba wata bace face Harira, mahaifiyar Kamal da Amatullahi, yar Dr. Abida, wacce Alhaji Tijjani ya kai wa iyayenta labarin rasuwarta ba tare da ya kai musu gawarta ba. Duk ta dakata da aman kuɗin da take yi bayan ya ci gaba da surutun tsafi yana zagaye ta. Hannun shi yasa ya bugi kanta tsulum, sai ga wani aljani ya bayyana a gabansa. Dukawa ya har ƙasa ya yi masa sujada. "Tsumburbura ta baka duniya, Alhaji Tijjani, gani a gare ka a matsayin bawan Tsumburbura mai bin umarninka. Me kake so a aikata maka yanzu kaga aiki da cikawa? In dai duniya ce ka samu a hannunka, Alhaji Tijjani." Aljanin ya faɗi haka da muryarsa mara daɗin sauraro. "Ka je Kaduna gidan mataimakin kwamishinan 'yan sanda ka kashe Abida da iyalanta, sannan ka tabbatar ka taho min da kokon kawunan su, domin a ciki Tsumburbura take buƙatar ta sha jini. An gama." Ɓace ɓace daga gurin bayan ya amsa umarnin da aka yi mishi. Ta gaban ta wuce bayan ya bi ta kan kuɗin da ta gama amayarwa a ƙasa. Idan mutane suna zuwa ATM don su cire kuɗi, shi Alhaji Tijjani wannan tsafaffiyar matar tasa ita ce ATM ɗinsa. A duk lokacin da ya buƙaci kuɗi amansa take mishi har sai ya dakatar da ita. Yana komawa cikin ɗakin ya ji ringin ɗin wayarsa. Agogon ɗakin ya kalla ya ga ƙarfe 4:30 na asuba. Kamal, sunan da ya gani kenan yana yawo akan fuskar wayar. Don haka ya ɗauki ran ya kara wayar a kunne da sauri. "Ka gama duk tsafe-tsafen da za ka yi, ni zan zama ajalin ka, Daddy." Abida, abin da aka fara faɗa masa kenan daga can ɓangaren. Bayan ya ɗauki wayar ya yi shiru bai yi magana ba.
Waye kai? Ya tambaya ba tare da ya bari fargaba ko tsoro ya bayyana a muryarsa ba. Sai da yi dariya daga can ɓangaren ya amsa da cewa, ni ne Kamal Kamaluddin Tijjani, ɗanka na cikinka. Kai, dakata da Allah, ya katse shi da tsawa muryarsa na rawa. Kamal ɗana ya mutu tun da daɗewa kuma ni na kashe shi da hannuna. Au au, ni na rufe shi a ƙasa da hannuna. Ba zai yiwu a ce ya rayu tsawon lokacin nan ba tare da sani na ba. Don haka ka faɗa min kai waye. Cikin ruɗewa Allah ya matsi bakinsa ya furta cewa shi ya kashe ɗansa Kamal da hannunsa. Ƙit aka katse wayar daga can ɓangaren. Da sauri Abdul ya amshi wayar ya yi saving ɗin recording ɗin da ya danna daidai lokacin da wayar ta fara ringing. Farin ciki ne fal da fuskokinsu. Lalle Allah ya karɓa addu'arsu. Dr. Abida, Kamal, Abdul suna zaune a falon a daidai wannan lokacin. Bayan sun gama nafilfili suna tsara yadda za su tunkari Alhaji Tijjani, dan sun san tunkarar babban mutum mai girman matsayi irin nasa da irin waɗannan manyan laifukan abu ne mai girgiza ƙwaƙwalwa. Shi yasa dole su samu ƙwararan hujjoji a hannu kafin tunkarar waɗannan manyan mutanen da laifukan da ake tuhumar su da shi. Idan ba haka ba kuwa sai su kwan ciki reshe ya juye da mujiya. Cikin tsofaffin ajiyanta ta bincika ta ɗauko layin wayar marigayi kamar shine suka yi amfani da shi wurin kiran Alhaji Tijjani. A daidai wannan lokacin kuma aljanin da aka turo ya hallaka su sai zagaye gidan yake ya rasa kafar shiga gidan. Duk ta inda ya sa kai zai kutsa wani azababban zafi ne yake dawo da shi baya. Duk da yayi yana neman halaka kanshi yasa ya bar katangar gidan ya koma inda ya fito. Baby Iman, kin samu wani abu a cikin nan kuwa? Ya tambaye ta da taushin murya lokacin da yake ƙoƙarin shiga cikin kicin ɗin. Shi kam tun isar su gidan ya kasa yin wani katabus gurin binciken da ya kai su. Duk inda Khadija ta sa kafa a nan yake mai da tasa. A'a, ina da bincikawa. Maganar ta katse a daidai lokacin da wani kyankyaso mai tashi ya taso fir daga cikin wani durowa da ta buɗe. Da wani mungun sauri ta ja da baya tana zara ido. Ganin ya sake tasowa fir kamar zai hau jikinta, ta tafi da gudu ta riƙurƙuma Kamal tana kulla ihun kyankyaso. Da sauri ya yi mata masauki a faffaɗar ƙirjinsa yana mata dariya. Shi kan bai ga wani abin tsoro a kyankyaso ba. Yam yam take ji ta wuyanta kamar ya shige cikin hijabinta. Ai da sauri ta zara hijabin ta yi wurgi da shi tana sake riƙurƙume shi. Yaya Kamar, kyankyaso, don Allah ka cire min. Ta faɗa cikin kuka. Ganin da gaske take kukan yasa ya ɗago ta daga jikinsa yana ɗan dudduba ta da idanuwansa ko zai ga kyankyason a jikinta. Sai a lokacin ya lura da yadda rigar atamfar jikinta ya kama ta sam. Haka ma siket ɗin hannunta ɗaya ya kama ya juya ta gaba da baya, bai ga wani kyankyaso a jikinta ba. Idanuwansa sun ki ɗaukewa daga kan ƙirjinta da suka yi tsiri cikin rigarta. Baby, ni ban ga wani kyankyaso a jikinki ba, ya faɗa da sanyin murya yana jin yanayin jikinsa yana canzawa. Karo na farko a rayuwarsa da yake jin wani feelings akan wata ƴa mace. Duk da ya faɗi hakan san ta kasa natsuwa, da ƙyar ta sake shi ta makale a bayan shi. Ya kashe kyankyason da ya hange shi can jikin windo. Kin ga na kashe shi, ɗauki hijabin ki kisa. A'a, ni dai ka kakkaɓe min, ta faɗa tana kwaɓa fuskarta da guntun hawaye a idanuwanta. Sai da ya kakkaɓe hijabin sosai ta ga babu komai a jiki, mika mata hijabi ɗin ta karɓa. Tana riƙe da shi a hannunta ya sake karɓar hijabin ya buɗe fuskar ya nufe ta da nufin saka mata. Kyau fuska ta yi ta karɓi hijabin ta sa tana tuttura baki. Fushin kuma na me, baby? Ya tambaye ta bayan ta ya nufa hanyar fita daga kicin ɗin. Duk da ta saka hijabin, yanayin da ya ganta a ciki ya matuƙar tsaya mishi a zuciya. Ashe shi ya sa kusan kowane lokaci idan suna tare da hijabi ko babban kila a jikinta, mungun kasalar da ta saukar mishi dole sai da ya zube a kujera ya huta tsawon mintuna 3. Duk da haka tana zaune a ɗan nesa da shi. Yaya Kamal, ka tashi mu ci gaba da binciken ko za mu samu wani abu kafin zuwan Yaya Abdul. Ta faɗa a shagwaɓe bayan ta lura san bai da niyyar motsawa daga inda yake zaune. Bai amsa ba sai yunkurawa ya miƙe yana kauda fuskarsa daga kallonta. Haka kawai yake jin shi a wani mawuyacin hali. Duk tsawon lokacin da suka bata da ƙyar suka samu wata ƙaramar waya a gidan, sai kuma kakkaɓin kayan shaye-shaye da ba za a rasa ba. Bayan waɗannan ba su samu komai ba. Wallahi Nura, ka yaudare ni kuma ka cuci rayuwata. Tuntuni na faɗa maka ban taɓa yi ba, duk iskanci na a shaye-shaye kawai na tsaya. Wannan tanadin na bar shi ne ga mijina Sweetie Usha ne kaɗai. Amma da yake kai ɗan hegiya ne, sai da ka yi amfani da miyagun ƙwayoyi ka keta alfarmata. Zan nuna maka na fi ka iskanci. Ire-iren sambatun da take ta yi kenan a daidai lokacin da ƙwayar ta fara sakinta tana buge-buge da hannayenta. Can kuma sai ta sake ɓungirewa da bacci da taimakon ƙwayoyin da ba su sake ta ba.
Hajiya Kaltum da Honorable Sumaila suna tsaye ke kamar gumaka. Da na kalli fuskokinsu ko gaba ɗaya hawaye ne ke rige-rigen sauka a kumatunsu. Honorable da ya ci fi kowa shan alwashi akan natsuwa da kamewa da irin tarbiyyar da Fatima take da shi kuwa, ya fi Hajiya Kaltuma shiga cikin matsanancin tashin hankali. Kuka yake yi riris. Kunnensa ya ji Fatima, wacce ta kasance babba a cikin 'ya'yansa bayan rasuwar Ado, tana faɗin duk iskancinta a shaye-shaye ta tsaya. Wannan ita ce kalma mafi muni da bakanta zuciya da ya sake ji a shekarun nan tun bayan rasuwar Ado. Bayan wasu satuttuka da rasuwar Ado, ya zo na yi wa kansa karatun ta nutsu tare da tallafin nasihohi da nunar da shi kuskurensa da Hajiya Kaltun take yi. Ya gane lallai fa gatanta yaro ba hanya ce ta ɓallewar kyakkyawar tarbiyya ba. Duk yadda ka kai da son yara, dole ka rinka tsawatar da su akan kuskuren da suka aikata. Tabbas ya san da saka hannunsa dumu-dumu gurin lalacewar tarbiyyar Ado. Shi yasa ya sha alwashin in Allah ya yarda ba za a sake kwatanta haka akan Fatima ba. Abin da bai sani ba, ashe ta baya ba ta rago. Alhaji, Hajiya Kaltuma ta kira sunansa cikin kuka. Bata jira ya amsa ba, ta ci gaba da cewa, lallai fiyayyen halitta ya yi gaskiya, abin da ka aikata a baya tabbas shi za ka kwashe a gaba. Idan mai kyau ka kwashe da kyau, idan mara kyau ka kwashe mara kyau. Kuma duk ran da kai zina da yar wani ta, to komai daren daɗewa kai ma sai an yi da taka yar. Idan ba a yi da ita ba, to tabbas sai sakayya ta faɗa wa jikokinka. Alhaji, tun kafin mu yi aure na daɗe da sanin kana da ƙarancin kamun kai, kuma na samu labarin kaɗan daga cikin 'yan matan da ka lalata wa rayuwa. Idan baka manta ba, har ni ma ka taɓa neman yin lalata da ni, amma da na yi maka kaca-kaca sai ka ce wai daman gwada na kai ka buge da bani haƙuri, ko ka manta? Ta zazzara idanu tana kallon shi cikin fitar hayyaci. Sun yayi da kanshi ƙasa alamun rashin gaskiya a fili. To ɗanka Ado irin waɗannan munanan halayen naka ya kwaso. Daman ai kyawun ɗa ya gaji ubansa ko? Shi kam har ma aka haɗa mashi da ada koren shaye-shaye da bushe-bushe. Sannan da taimakon mugun gatan da kake gwada masa da kuma ɓoye laifinsa da kake yi yasa ya ci gaba da cin karensa ba babbaka ta hanyar biyan buƙatar shi da duk yarinyar da ransa ya kwaɗaita masa. Baka taɓa nasar da shi ko yi masa faɗa akan irin wannan halayen nasa ba, har Allah ya sa ya haɗu da yarinyar mai tsada da ya biya fansar fyaɗen da ya yi mata da rayuwarsa. Alhaji, kana tunanin duk da hakan za ku ci bulus ne kai da ɗanka? Ina? Ai dole sai kun yi biyan bashin abin da kuka daɗe kuna aikatawa. Wai Alhaji, kana tunanin ban san kana sana'ar miyagun ƙwayoyi a ɓoye ba ne? Na daɗe da sani, kawai nisan da kai da baka jin kira da kuma irin ƙoƙarin da kake yi na ɓoye min yasa na zuba maka ido in ga iya gudun ruwanka. Abin da baka sani ba shine ta lala Ubangiji ya yi maka kafin ya maka mummunar kamu a lokacin da ko kayi nadama ba za ta amfane ka ba. Ga irin ta nan dai. Ka je kana ta ƙoƙarin lalata ƙwaƙwalen yaran wasu da miyagun ƙwayoyi, ashe ƙwaƙwalwar taka 'yar ta daɗe da lalacewa. Mummunar abin da kuke aikatawa ga yaran wasu yau gashi an yi wa 'yarka. Kaga sai ka ji yadda iyayen yaran da aka lalata suke ji a ransu. Amma bari mu maka tunatarwa ta ƙarshe. Ta tattaka ta matsa kusa da shi, fuskar ta jige-jige da hawaye da majina. Alhaji, idan har kana da rabon tsira kuma kana da tunani, wannan ne lokacin da ya kamata ka tuba. Ka yi karatun ta natsa a rayuwarka. Ka tsarkake kanka da zuciyarka a farko, sai Allah ya dube ka da idanuwar rahamarsa, ya gyara maka rayuwarka, sannan ya shiryar maka zuri'arka, ya tsare su daga dukkan sharri. Na barka lafiya. Da sassafe ta nufi banɗaki tana toshe bakinta da hijabinta lokacin da ta ji wani ƙaƙƙarfan kuka yana neman kufuce mata. Shiru yayi yana tunanin maganganunta a zuciyarsa, jikinsa ya sanyi sosai. Kamar zai yi nadama, sai shaidan ya sake halarto mishi da abin da ya samu Fatima da kuma kaskantaccen mutumin da ya yi mata fyaɗe, Nura fa. Kaskantaccen yaron da ya tausayawa yana gararan ba a gari, ya ɗauko shi ya sa aka yi mishi kwakwaran tirenin don ya rinƙa gadin 'yarsa. Shi ne zai yi mishi wannan cin amanar. Lallai dole ya biya akan abin da ya aikata mishi. Wayar shi ya ɗauko da nufin kiran kwamishinan 'yan sanda na nan kanan, sai ya ci karo da wani sako da ya shigo mishi a ɗazu lokacin da Hajiya take ta mishi wannan bayanan. Buɗe saƙon ya fara yi don ganin abin da ya ƙunsa bayan ya ga sunan mai aiko da saƙon da manyan baƙi rubuce a saman saƙon. Usha, Honorable, barka da safe, ni ne dai naka Usha, abokin harkallarka. Na samu nasarar tserewa a hannun 'yan sanda bayan sun samu nasarar kama ni, amma da yake ina da labarin yadda 'yan sandan jihohi suke nema na, shi yasa na yanke shawarar barin ƙasar nan. Da haka ina so ka turo min wasu 'yan kuɗaɗe da ba su da yawa, ko miliyan 30 haka sun isa in yi maneji.
Idan komai ya lafa zan dawo mu ci gaba da harka a hankali sai mu warware. Daga ƙarshen wasiƙar adireshin wani gida ya tura masa, ba wannan gidan da yake sauka idan ya je Kaduna ba. Sannan ya ce lallai ya tura a kai masa kuɗaɗen kashi ne, kar ya tura masa ta banki, dan ba zai iya zuwa banki cire kuɗi ba saboda neman sa da ake yi. Kan uba ya lelayo mummunar a shirya maka kamar Usha ne a gabansa. Tunawa da inda yake yasa ya fice daga ɗakin cikin sauri yana daddanna wayarsa, amma a maimakon kiran kwamishina lambar kila ya lalubo ya danna masa kira. Duk inda kake ka karaso cikin asibiti yanzu yanzu, na samu labarin inda Usha yake. Abin da ya faɗa masa kenan ya katse wayar. Hannayensa ya goya a baya ya ci gaba da safa da Marwa a ƙofar ɗakin. Fuskarsa cushe da damuwa, kallo ɗaya za a yi masa a yi tsammanin matarsa ya kawo haihuwa saboda tsananin tashin hankali da damuwar da yake bayyana a fuskarsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.